Gashi duk kishiyoyinki Allah ya baki dama duk kin kora su, amma wannan alaka kai a ce ta gagare ki?
Ai malam ya gaya min cewa ita wannan kashi ta za a yi.
Ai irin bakakin hanyar da ya kamata a ce kin bi tuntuni kenan.
Dakata, bakar munafuka. A tsabibiya, idan ana gayyatan farar kaza, ba sa bakar kaza ciki ba, saboda ba gurin ki na zo ba, ki cire bakin ki.
Ni ɗaya ce ba ƙari. Duk wacce ta sako ƙafanta ta shigo cikin gidan nan, haka za ta saka ƙafanta ta fita.
Za ka rawa mata ne?
Menene ma bai faru ba? Kin san shi feƙi kafi ƙaya tsini. Karere masu lasar kurwa, ko ana so kuma ko ba a so. Dole mutum ya tattara ya bar gidan nan domin ba gidansa ba ne.
Kin san dai aure bauta ne. Ki haƙuri, duk abin da abokiyar zaman ki za ta ce miki, dan Allah dan Annabi. Kar ki ɗaga idon ki ki kalla.
Ke dakata da Allah. Dakata. Na ce ka dakata.
Ke banzawa wuya wulaƙantacce. To, iyayi munafunci, me ya kawo ki falon baƙi Alhaji kika zo kika zauna kina kallo?
Kai, salamu alaikum. Ah, kai, ya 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 me yake faruwa ne? A'a.
Yawa! Allah ya kama ki. Duba ka gani mai gida.
Wallahi ba ni ba ne, ita ce.
Kama ta na yi tana zuba maka magani a cikin abinci.
Wallahi tallahi ba ni ba ne, ita ce fa wallahi.
Ni ce menene ka amma matan nan masharanciya ce.